Faɗa a majalisunmu na masallacin Malam Khamis Almisiri da ɗan Fodiyo da jiya majalisunmu na Ashifa da nan. Na ce a cikin watannin nan duk mutumin da yake bibiyar karatuttukanmu ya san mun dage da maganan cewa mutanen nan a zo a yi sulhu da su, a zauna da su, shine maslaha ga al'umma. A daidai lokacin da wasu suke ɗaya tsaraf ɗin suna ganin cewa yaƙi shine abin da zai hallale matsalar nan. Har wannan abin da ya zo ya faru da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, wanda kusan ka iya cewa duk Najeriya zaman makoki ake akan wannan abin da ya faru. Su wannan abin da ya faru, a lissafin da aka yi, ya faru a Najeriya ana jefa bamabamai irin waɗannan wanda aka iya sani ya kai 11, wannan shine na 12. So mun faɗa mun ce dama wannan abin ba zai zama alkhairi ba. A lokacin da muke cewa a yi sulhu, da an yadda a tsagaita wuta a yi sulhu, da ba a kai aka jefa wannan bam ɗin aka samu wannan kuskuren ba, kamar yadda su suke faɗa cewa an yi kuskure, wanda bincike ya nuna cewa masu tambaya na tambaya cewa idan jefa bam na ɗaya kuskure ne, to shi ma na biyun kuskure ne? Ita ce tambayar da ake. Na faɗa nake cewa mutanen da suke rayuwa a arewacin Najeriya kar su yaudari kansu, dole su yarda cewa gwamnati a yanzu kamar mai gida ne da almajiri. Idan kana da gida, almajiri ya zo in yi bara ya ce ko ɗan ganzo ne, to fa sai abin da aka bashi da shi zai yi amfani ya haƙuri da shi, bai da zaɓi. A yayin da gwamnati ba tamu ba ce, to dole abin da aka ɗauko aka ba mutanenmu na mukami a yankin nan da shi za su yi haƙuri su yi amfani. Tare da haka kuma muka ce a babin adalci da insafi, yayin da suka fahimci cewa matsalar yankin nan na daga cikin matsalarta, sai aka ɗauko mafi yawancin abin da yake da alaƙa da tsaro sai aka ba wanda suke da alaƙa da yankin nan. Na faɗa nake cewa akwai shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, Alhaji Magaji Yusuf Bichi, Allah ya tsare shi ya tsare masa imaninsa, wanda duk ya san shi ya san mutumin kirki ne, yana kishin al'umman nan da kuma ƙasar da yankin nan gabaki ɗaya. Wanda ya san wannan ya sani. Muka ce akwai Malam Nuhu Ribadu, sannan akwai wanda aka ba shugaban kula da kwamitin tsaro na bayanan sirri a majalisa, shine Alhaji Shehu Buba. Cikin waɗanda aka ɗauko tsaro aka ba su a wannan yanki akwai ministan tsaro Badaru, akwai ƙaramin minista Matawalle daga Zamfara, sannan akwai shugaban sojojin sama wanda aka ce ɗan Kano ne, sannan akwai chief of defense wanda ɗan nan Kaduna ne, ɗan kudancin Kaduna ne, ana ce masa Janar Christopher Musa, wanda in ana maganan arewa kaga ba za ka iya cire shi daga arewa ba, daga nan yake, da wasu ma daga cikin mukamai ɗin. Na yi maganan cewa a baya lokacin da aka kashe Debora a Sokoto, gudun kada kisa ya fantsama cikin Najeriya, nan Kaduna gwamnoni suka zo suka yi taro a State House don a tsayar da abin kada abin ya yaɗu. Ashe ku wannan matsalar da take faruwa a yankinmu ba ta kai ba irin yadda aka yi mata wancan taron shugabanni su zo su sake taro don nemo mata mafita yanzu? Ba ta kai ba? Ta kai? In dai ana iya yin wancan a yi taro don gudun kada kisa ifantsama, an kisa a can, su zo su yi taro saboda akwai wata al'umma a wasu gurare ana tunanin ka afka musu a kashe su, to ya cancanta a ce wayannan shugabannin su sake zuwa su zo su zauna don a zo a yi taro a nemo ma wannan yanki ainihin wato mafita. Da yankunan nan matsalar nan fa daga Zamfara ta fara a hankali. Kowa ya san tarihin yadda matsalar ta fara faruwa. A hankali abin ya zo har ya mamaye kusan jihohi. Kaduna na ciki, Naija na ciki, Kebbi na ciki, ga Katsina.
Banda ita Zamfara. To yanzu da yankin Maiduguri suna fama da matsalar Boko Haram da ta yi sauƙi. To yanzu akwai inda babu matsalar kidnapping ɗin nan, wasu yankuna ita ma tana nan tana shiga kaɗan-kaɗan a hankali. Sannan mun faɗa maka ce wallahi ba yanzu wanda ke rayuwa a ƙauye, akwai fa yankunan da fa suna rayuwa ne ƙarƙashin 'yan bindigan nan. Wannan yasa za ku ga sun tashi kawai sun sa haraji, sun ce sai an kawo musu kaza. Wallahi in ba ɗaukan ma matsalar nan mataki ba, sai an kai ga wallahi nan gaba wanda ke rayuwa cikin birnin shi ma rayuwar sai tafi ƙarfin shi. Sai dai in kana da yadda za ka yi ka tsallake ka gudu ka bar ƙasar, in ba ka da yadda za ka yi kuma sai yadda hali. To shine muka yi kira zuwa ga waɗannan ɓangarorin. Na farko, shugabannin ƙasa tsofaffi. Shugaban ƙasa na ƙarshe tsoho a Najeriya, Buhari ne ya sauka. Sai ga shi abun baƙin ciki, kai da ka zo kai shugaban ƙasa shekara 8, jihar ka tana daga cikin jiha mafi matsala ta tsaro, wai sai ga shi wai an gayyace ka, wai ka zo ƙaddamar da 'yan sa kai. Don Allah wannan ba abun baƙin ciki ba ne? Shugaban ƙasa ba kai shekara 8, jihar ka tana daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalarwa, wai sai da ka sauka wai sannan wani gwamna ya zo wai zai ƙaddamar da 'yan sa kai, wai ya gayyace ka, wai kai za ka me? To shugabannin ƙasa tun daga tsofaffi, su Janar Babangida ne, su Abdulsalam ne, su Yakubu Gowon ne, an dai san su. Wa'annan su ne kaso na farko. Kaso na biyu banda wa'annan shine sarakunan arewa gabaki ɗayansu. Wallahi akwai amana a kansu da nauyi, kuma uwa uba, don kowane sarki da ka sani a Najeriya mai martaba ake ce mai, amma sarkin musulmi mai alfarma ake ce mai, kuma shi kaɗai yake da wannan title ɗin duk a sarakunan arewa. Duk wani sarki da ka sani, ba sarkin da ake ce masa mai alfarma in ba sarkin musulmi ba. Sannan mun ce babu wani Bafulatani da ya kwana ya tashi a Najeriya wanda baya ganin kimar gidan Shehu Usmanu, ba wannan Bafulatani. Muka ce 95 cikin waɗannan da ake fitinan nan da su, iyayensu na da rai. Wallahi ba zai yiwu ba mai alfarma ya sa a kira baban yaro, a roƙi baban ya ɗan magana, a ce fitinan nan ba za ta mutu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Amma abin da nake so da ku mu yadda, abu na farko, in za a yi wannan ku sai an yadda cewa mutanen nan an zalunce su. Babban ishkalin da muke da shi, akwai wanda suke ganin cewa wai to ma me ma aka musu. Yanzu akwai waɗanda suke ganin cewa me ma aka musu. Abu na farko, wallahi sai an yadda cewa an zalunce su, an cuce su. In mutum abu ya riga ya fi ƙarfinka, ka ba mutum haƙuri ku zauna lafiya, me a ciki? Ai ba wani abu a ciki. Na faɗa a nan gurin, kuma da na faɗa jami'an tsaro sun ji, wasu sun je sun bincika, sun tabbatar da abin da na faɗa. Wannan Kacalla Alif da zai ɗibi 'yan matan nan a Zamfara, mutum 38 zai ɗiba da rana je. Na faɗa muku na ci yana daga cikin 'yan bindiga mafi haɗarin da ba a san su a fuska ba, su kuma ko muryarsu ba a ji. Wallahi saboda bala'i shi in ya zo yau aka yi aron gama ya kashe jami'an tsaro, to kuma zai kwana a gurin zai jira, saboda ya san za a turo ɗaukan wasu waɗanda ya kashe a sake yin wani bala'in. Kuma jami'an tsaro sun sani cewa Kacalla Ali in aka tura soja ba wai jira yake sai sun zo ba, da ya ji an ce ga sojoji nan shi yake tashi ya tare su. Kuma na faɗa na ce ya sha kashewa ya ƙwace makaman, kuma don aka tura 20, 30, 40, 50 sai ya kashe ya ƙwace makaman. Na faɗa, kuma maganan nan da nake faɗa akan social media nake yin ta. In kai baka sani ba, ni na sani, jami'an tsaron sun san magana da nake faɗa haka ne ai. Eh, to kai dan Allah, kai dan wace mahaukaciya ne kaji an ce bala'i ya ci soja 40, 50, Ka zo kana tunanin wai ɗan sa kai ne zai je magance matsalar nan. A kira su, a zauna da su. Abu na farko, a yadda an zalunce su, a ba su haƙuri don a zauna lafiya. Cikin maganganun da Dr. Ahmad ya kwanan nan, yake faɗa cewa akwai jami'in tsaro da ya zo gida ya faɗa mai, yanzu nan da aka je aka jefa bam, mutum 100 ne ake maganar sun mutu da 'yan kai ko? Ya ce akwai jami'in tsaro da ya zo har gida ya faɗa mai, ya ce shi da idan shi akwai dajin da ya je ya ga ruga ta Fulani an kashe mata da ƙananan yara sama da 300. Lokacin da aka yi kisan, duk cikin kunan waye san an yi? Amma jami'in tsaro ne ya zo yake faɗa mai cewa wannan fa shi ya gani da idan shi amma al'umman nan haka. Sannan kuma wani ya ce wai ba a zalunce su ba, wai me aka yi musu? Amma ka yadda wannan da aka yi zalunci ne ko? Amma su ne in aka yi musu ba a zalunce su ba. Shi yasa ai na faɗa na ce ko wannan bam ɗin da aka je aka jefa, da a ce da aka je aka jefa rugagen Fulani aka jefa, kuma na rantse da Allah ba wanda ya sai kawo maka wata ruga ta Fulani ya ce maka tun daga farkon ta har ƙarshen ta dukkan su 'yan ta'adda ne. Wallahi ba wannan rugar. Amma da rugar Fulani aka je aka yi mu wannan yayyafin bam ɗin, da muna cikin gari za mu yi ta helin muna munna cewa an kashewa, haka za mu dinga faɗa. Amma sanda ake irin wancan kisan, wasu da yawa ba su ma san an yi ba, kuma da yawan mu ba ma jin cewa wannan abin da aka yi musu zalunci aka yi musu. To irin wannan abin na daga cikin abin da ya provoking ɗinsu, ya tilasta su zuwa ga ɗaukar makami. Babu wata hanya, dole kawai sai sun kare kansu, tunda an riga an ɗeba tsammani. To a yadda cewa eh, an zalunce su, a zo a zauna da su, a ji meye kukansu. Na faɗa na ce ba sa buƙatar luxury life. Yanzu ba wani ɗan bindiga da ke daji da yake tunanin zai sai wata ƙatuwar mota ta alfarma ya hau, me zai da ita a daji? Ba wanda yake tunanin zai gina rafkeken gida a daji, me zai yi da shi? Yanzu a ƙungiyar IPOB tana daga cikin ƙungiyar da a Najeriya aka yi declaration ɗin cewa tana daga cikin 'yan ta'adda ko ba ta ciki. Don girman Allah, kun taɓa ganin an ɗauki bom an je an wurga a yankin Inyamurai da sunan yaƙin IPOB? Me yasa a can idan kana maganan kisa, kashe mutane ne, kidnappers ɗin nan a nan arewacin da suke ba su taɓa ƙarfin da suka miƙe suka ba da sanarwa jiha ɗaya ba, suka ce kada kowa ya fito aiki a jihar, kuma dokar su ta zauna? Amma a kudanci suna iya sa doka jiha shida, IPOB, su ce kada kowa ya fito aiki, kuma ta zauna ba wanda zai fito. Don girman Allah, an ɗauki bom an je an musu yayyafin shi a can? A to mu wani irin mutane ne wanda kidahumci da wawanci yake damun mu? In dai abu zai zo ya shafi al'umman mu, mun yadda ya zo ya shafi ta, ba matsalar mu ba ne. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na huɗu, gwamnonin Arewa ƙarƙashin jagorancin gwamna jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, wanda shine shugaban gwamnoni na Arewa, wannan matsalar tana buƙatar su zauna mata don nemo wa al'umma mafita. Abu na biyar shine sanatocin Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdul Ningi da kuma Kawu Sumaila. Abu na shida, ƙungiyoyin dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Profesa Ango Abdullahi. Wayannan ɓangarorin da nake faɗa, gwamnati ko da shugaban ƙasa ba daga nan yankin yake ba, wallahi ba wanda zai iya gwamnati sai da wayannan za a yin gwamnati. Sannan kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa ƙarƙashin jagorancin Nastura Ashir Sharif. Sannan akwai wato ƙungiyoyin addini na Musulunci, suna da gudunmawar da za su taka, tun daga Izalar Kaduna, wanda shugabanta shine Sheikh Abdullahi Bala Lau, da Izalar Jos, wanda shugabanta shine Sheikh Yahaya Jingir, da Fitiyanu ko kuwa da ɓangaren Ƙadiriya, ko da Jama'atun Nasarar Islam, wanda dama ita tana ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi ne, da ma wasu. Wallahi tallahi suna da gudunmawar da za su bayar. In har matsalar Nijar da bata faru ba gudun ake ta faru, to wannan da faruwa take ita ce tafi cancanta malamai su haɗa kai su je su ga shugaban ƙasa a kanta don wannan abin ya tsaya. Shine min babu aula. So ba magana ba ce kamar yadda Dr. Ahmad ya faɗa Tun da an gwada yanzu abin da ake magana fa, yanzu diyar waɗannan da aka kashe da za a biya, yanzu ana maganan matakin farko za a fita, za a biya 50 biliyan, miliyan 50,000 za a biya. Dan Allah, da sulhu aka tsaya aka yi, aka saka biliyan 50 a sulhu, dan Allah kuna ganin ba zai ƙara matsalar nan ba? Yanzu ana maganan waɗannan rayuka. Kuma na ba da misali jiya, na ce ga Tompolo nan, General AKA ake ce mai, bai ajiye makaman shi ba. Duk watan duniya abinda gwamnati ke biyan shi don ya tsare mata pipe ɗin mai kada a fasa, biliyan 4 ake biyan shi duk wata. Amma kai kana nan, wani ɗan uwanka miskini, saboda za a bashi wani abu kana ta maganganun banza. Ga su Dokubo Asari nan, ya samu alfarmar da har Villa yana iya zuwa ya zo a zauna a tattauna da shi ya fita. Kuma gobe jibi za ka gan shi da mutane da makamai a bayan shi. Ana yin wannan. Su wa'annan malamai na addini na Musulunci, wa'annan ɓangarorin, wallahi su sani akwai nauyi da Allah ya ɗora musu. Wa'annan ɓangarorin da na zayyana, da tsofaffin shugabanni da gwamnoni waɗanda suke kai da waɗanda suka tafi, da sanatoci da waye, da waɗannan sarakunan, a nemo iyayen Fulanin nan da ake rigima da su. Dan Allah kuna ganin zai yi da malaman addini, kuna ganin zai a ce mutanen nan su tarawa matsalan nan kuma a ce ba za a kai ƙarshen ta ba? Wallahi ba zai yi ba. Sannan ƙungiyar ita kanta, ai suna da ƙungiyoyin Fulani ai, irin su waye waye, me ya ta'alla waye waye, ai ka san ƙungiyoyin nasu na Fulani suna da yawa. To koma dai su waye, wa'annan ƙungiyoyin na Fulani su ma akwai gudunmawar da za su bayar wajen ainihin wato taka rawa akan wannan. To in aka yi wannan da izinin Allah, kuma ba zai yiwu ba, ku gane, kamar yadda wani malami yake faɗa. Abu na farko, waɗannan ɓangarorin in an yadda a zo a zauna, a yadda a tsagaita wuta shekara ɗaya, a daina yaƙe-yaƙen nan, a daina kai hari, masu shiga tsakiya su zo a shiga tsakiya a fara tattaunawa, tun da an gwada yaƙin bai ba, a gwada wani abu a gani zai yi ko ba zai ba. Dr. Ahmad ya ba da labari, ya ce hatta 'yan Boko Haram an taɓa tura wani lokacin da ake rigiman ya zauna da su. Daga baya wancan shugaban da ya tafi shi ya kawo cikas wajen zaman, shi yasa fitinar ba ta ƙare ba. Kuma na faɗa muku a nan, na ce duk wanda za ku yi alkawari da shi, ko kana ganin shi mutumin banza, idan bai yaudare ka ba, alkawarin da kuka yi da shi, shi ya cika alkawari, kai ka karya, wallahi sau dubu in za ka taso sai Allah ya ɗora ka akan shi. Wallahi wannan ka'ida ce, ka riƙe ta. Shi yasa da aka yi sulhu da Annabi a Hudaybiya, an yi abubuwa da dama ba su mai daɗi ba, amma Annabi bai yadda ya karya alkawari ba. Kuma dan karya alkawari ba sifa ba ce ta mutanen kirki, sifa ce ta mutanen wa? Kiran da zan yi guda biyu ne. Na farko, 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, idan an kira su zuwa ga sulhu su amsa. Allah ya ce wa manzan Allah, tunda kun ce ku musulmi ne, in kana samun saƙonnin ɗaiɗaikunsu, abu na farko za ka ga har gobe haddi suna tutiya, za su faɗa maka cewa su musulmi ne, suna sallah. Yanzu cikin abin da ɗaya daga cikinsu, Ado Aleru, yake faɗa, ya ce a nan Katsina dalilin da ya sa ya je ya kashi wasu mutane, ya ce su 'yan sa kai da suka tashi zuwa zai su kashi mutanensu, a masallaci suka same su suna sallah. Sallar bata sa sun kashe, sallar bata hana 'yan sa kai kashe mutanen ba. To dan Allah, mutumin da ka same shi a masallaci ka kashe shi, ya za ka yi da la ilaha illallah da sallar shi? Ya za ka yi? So kiran da muke zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah. Na farko, ku ga cewa ga irin natijar abin da da sunanku ake yi, har al'ummar da bai kamata ya shafa ba abin yana shafa. Yadda Allah ya ce wa manzan Allah, wa in janahu lis-salmi, idan abokan gaba suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ba Annabi umarni ya ce fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara gawa ga Allah. To in dai yadda kuka faɗa kuka ce ku musulmi ne kuma kuna sallah, sannan babban abin da kuke tutiya da shi kun ce kuna son manzan Allah, da ku duba girman Allah, idan an kira ku zuwa ga sulhu.
To yadda Allah ya ce wa Annabi fajnaha laha, kuma ku karkata zuwa ga sulhu, sannan ku dogara ga Allah. Ba don kuma sai don maslahar yankin al'ummar nan da kuma me da kuma yankin nan gabaki ɗaya. Wannan shine kiran da muke musu akan su dawo. Lokaci yayi da ya kamata a fahimci cewa an shiga matsalar da wallahi tallahi har su ɗin da kake gani cikin daji suna wannan rayuwar, wallahi ba su buƙatar ta. Sun fi son rayuwar da za a yi zaman lafiyan da za su shigo gari su yi hurɗoɗinsu su koma, sannan su ma waɗanda suka saba shiga daji su shiga daji su hurɗoɗinsu lafiya lau su koma. Malam, duk rayuwar da babu cikakkiyar ɗa'a ga Allah tattare da ita ba daɗi ba ne da ita. Mai yin ta ko ya ce maka yana jin daɗi, bai jin cikakken jin daɗi. Dan Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Da haka ba zai taɓa yiwa ka samu rayuwa tayyiba ba, dole sai ka rayu akan imani ingantacce da kuma karantawar manzon Allah. To muna kiran su su ji tsoron Allah. Shekaran jiya wasu ɗaiɗaikun 'yan uwa sun sani, billahi allazi la ilaha illa, wani abu ne ya faru daga bayan la'asar, na zauna awa ɗaya na kashe wani abu, wallahi ya fi in zauna shekara ɗaya na karantarwa, fitinar da na kashe. Su wasu ababen ba za ku iya sanin su ba a yanzu, amma lokaci in yi wani abin mu sanar da mutane, za mu sanar da su. Ina ganin akwai bidiyo a hannun Malam Usman, akwai wasu mutum tara da wani daga cikin 'yan bindigan nan ya saki, kuma ya ce dalilin da ya sa ya sake su, wallahi wannan wa'azin da ya ji muna yi shi ya sa ya saki mutanen. Ashe wa'azin da muke yana amfani. Shi yasa muke ce masa su ji tsoron Allah. Yawa, in an ce a zo a yi sulhu, to yadda Allah ya ce wa Annabi fajnaha laha, ya karkata ya dogara ga Allah, to su ma su karkata zuwa ga sulhu su dogara ga Allah. Kuma a wajen sulhu in an zo baka cewa yadda kake so ka samu 100% sai ka samuwa, sai ka samu haka. Ba a samun haka wajen sulhu. Wannan shine magana ta ƙarshe da zan yi a nan, ita ce maganan gwamnatin jihar Kaduna. Wanda ya saurari bayanan Malam Uba Sani, Sanata Uba Sani, a gidan rediyo, za a ga yana taka tsantsan wajen kada ya bayyana adadi, don kada a samu saɓani tsakaninsa da gwamnatin tarayya. Idan aka samu saɓani ta wajen biyan diya, kamar yadda ake faɗa compensation, don na ga ɗazu wani lauya ya turo min ce yanzu lauyoyi an samu adadinsu wanda ya kai lauya 500 a Najeriya, wanda suka ce sai sun bi wannan case ɗin har sai an biya mutanen nan compensation. To si za ku ga ya yi iya ƙoƙari. Wannan ba komai ya sa ya ce bai faɗa adadi ba, don kada adadin ya sha bamban tsakaninsa da na gwamnatin tarayya, shi yasa yake ƙoƙarin cewa sai an tantance. Kuma shi Malam Uba Sani, ko wannan juma'ar da ta wuce kafin wannan abin ya faru, na san an yi taro a nan garin, ya kira malamai, kuma daga cikin makasudin taron wace gudunmawa za su bayar ta wa'azi da karantarwa, daga ciki da addu'a don wannan fitinar da ake fama da ita, Allah ya kawo mana da ita. So cikin abin da muke so mu sanar da mutane, ya kamata ku gane in matsala ta faru irin wannan wacce take da alaƙa da tsaro, da soja da police, sojan kuma da dukkan nau'insu, da civil defense da DSS, ba fa a hannun gwamna suke ba. Gwamna bai da ikon ya sa su ko ya yi mai ko ya hana su. In muka san abin da gwamnonin suke iyawa da abin da ba sa iya yi, to za mu yi musu adalci, za mu ɗora abin da yake da alaƙa da su da abin da ba shi da alaƙa da su. Amma abin da ni na sani, na san Malam Uba Sani yana iya ƙoƙarin shi akan kowace matsala idan aka ce ta taso. Kuma watakila ba mamaki ganin jihar Kaduna ta ɗan zauna lafiya kwana biyu, shi yasa to bari a tashi wata ƙura yanzu, ko dan aya matsame ko dan aya matsa jiha. Da haka muna roƙon Allah kada Allah ya sake maimaita mana wannan, ba ma a nan jihar ba, a arewa gabaki ɗaya. Wayannan da suka mutu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Mu ba ruwanmu da cewa dama mu duk wanda ya san muna karatu, ko yanzu da kaga mun ɗauko littafin yan Tijjaniya mun samu, a gurin mu ba kafirai ba ne. Yawwa, saboda haka wannan kasantuwar sun mutu a wancan yanayin bai hana mu musu addu'a, dan al'aslu shine su musulmai ne.
Ba za ka zo ka cire su daga da'irar musulunci ba sai kana da dalili, ko kuwa? Yawa. Saboda haka mu muna roƙon Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya yi musu rahama, Allah kuma ya sa ya sun huta. Wanda ya ga shi abin da zai yi addu'a zai yi, Allah ya musu wani abu wanda ba wannan ba, to sai shi ya je, kullun ya amalu ala shakilatihi. Amma mu dai abin da za mu yi musu addu'a za mu yi musu, Allah ya ji kansu. Kuma mu muna jin cewa ‘'yan uwanmu ne musulmi aka kashe. Mu iya abin da muke ji a ranmu kenan, ‘'yan uwanmu ne musulmi aka kashe, kuma muna jin sun cancanta a yi musu addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Wanda duk kuma ya ji daɗin abin da ya faru da su, wala ko a ranka ka ji daɗi baka fito ka faɗa ba, to muna roƙon Allah, Allah ya ɗanɗana maka irin uƙubar da suka ɗanɗana kafin ka bar duniya kai ma. Shine addu'ar da zamu yi. Wannan shine, ko kuwa? Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Mu tafi littafi, shafi na 50.